Sannan littafin da Maulana Abdul Wahid ya rubuta, shi ma ya sake shi mai suna Iltifata na hawa Intanet, shi ma a shafi na 13 da a wato a shafi na 78 da shafi na wato 15 da wato shafi na 74 da kuma shafi na 77. A dukkanin waɗannan wurare tun daga farkon littafin gashi, daga alif ɗinsa zuwa ya ɗinsa, ba inda ya rubuta Ibnu Majah, amma in izala suka lafta masa wannan ƙarya. To mu sai mu bi su da karamci, mu ce mun yafe muku ya kuɗe izala, amma sai mun ga wa izala ƙarya ku, sai mun ga wa jama'a ƙarya ku. Mun yafe muku amma ƙarya ku. Sannan mu za mu ce za mu je mu, wallahi in bai dawo sai na daure shi a mu ba mu da ba za mu daure ka ba. Mu ce ka mana ƙarya, ka yi mana kisan, mu je mun yafe muku amma ƙarya kuke. Sannan ƙaddara wala na duba ya rubuta Ibn Majah ta ya sa takuri, kaddara ya sa takuri, sai mu ce to koma juz'i na 3, shafi na 105, hadisi mai lamba ta 2514, sadara ta 9, matba'a ta Shirkatul Kudus, shafi na 100. Gashi a bayan kawo hadisin da Usman bin Abi Shayba, hadisin Ali ibn Sufyan, zuwa ƙarshe cewa al-mutabbau min as-sulus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, masu aiki a kansa suka ce mawdu'i, sai ce qala Ibn Majah da takuri din. Ɗan izala suka ce wala na duba izini ya yi shirme, ya yi ƙarya. To ƙaddara ya yi, ga shi ne mutum babu mun faɗi shafuka kuma a duba. To in yayi sai mu ce to a cikin Ibn Majah ne. Sai dai dan shi wannan mai littafin mai rubutu shi ne yake maƙaryaci, saboda haka wala na mai ruwa izina ba za a wajen da ƙarya gare shi ko kuskure ba, sai dai a wajen da waɗanda a wurin su ya kwafu Ibn Majah. Sannan a koma Jami'ar Bayan Ilmi, shafi na 223, na ma ya kawo shi da me da sunan Ibn Majah da takurin da suka ce babu. To a nan haka ga magabatan da suka nuna albar, ga magabatan da suka rigayi Maulana Abdullahi da kawo shi da takuri, inda ya kawo da takuri ballantana da takuri. Wannan kenan. Sannan ɗan izala, shi wannan ɗan izala ya ce Maulana.